Wannan shi ne technology da ya tayarwa da mutanen duniya hankali a yayin da aka ga ta mace robot ɗauke da ɗa a cikinta. Shin hakan na nufin a nan gaba sai dai robot ta ɗauki ciki, ba wai ɗan adam ba? Ku biyo ni ku ji abin da ke faruwa. Idan ba ku manta ba, shekarar da ta gabata wani scientist a ƙasar Germany ya ƙirƙiro concept ɗin inji, ko in ce gona da za ta dinga ƙyanƙyashe yara kamar idan kuke nuna muku. Wannan inji zai bada dama a ƙyanƙyashe yara 30,000 duk shekara. Tun kafin yaron ya isa lokacin haihuwa za ku nuna masa waƙoƙi ko kuma karatu cikin wannan inji. Kuma wannan technology ɗin nasa fa zai baka dama ka zaɓa ko ka editing ɗin siffar da kake so yaron ka ya fito da ita. Idan kana son ya samu baƙar fata, idan kana da wata cuta a family ɗin kana so ka cire wa yaron ka da ya fito da ita, duk zaka yi amfani da wannan technology. Kun gani, 30 300 genes. Zaka ba mu dama ka canja yaron kalar ido, kalar gashi, tsawon yaron duk zaka zaɓa da kuma kaifin basirarsa. Duk wani abu da kake so yaron ya fito da shi kafin ya zo duniya fa zaka saka shi ana. Kuma ba wani siddabar ba ne, mace za ta bada kwanta, namiji ya bada sperm ɗin shi, a haɗa a zo a saka a cikin wannan mashin ɗin. Babban dalilin sa suka yi wannan technology shine fa mata su daina jin wahala wajen ciwon haihu. Matan da ba su iya ɗaukan ciki ba suke yawan bari su samu damar yin ciki. Ana haihuwa tana zuwa kawai za ku je ku buɗe inji ku ɗauko eko kamar idan kuke nuna muku. Za a zuƙe muku ruwan, ku buɗe shi, ku ɗauko eko ku tafi da ita. Ba tare da mace ta yi ihun naƙuda ba kuma namiji ya ci wata wahala. Sannan kuma uwa ba kusa da cewa population ɗin Turawa yana raguwa, kuma bai fi su haifi ɗa ɗaya biyu ɗa ɗaya ko biyu ba sun daina. To wannan mashin ɗin zai ba dama a haifo yara dubbai, kuma genetically ƴaƴanka ne na jinin ka za ka gani, wanda gwamnati ta dinga kula da su kamar yadda kuke gani. To wannan robot ɗin da kuke gani ɗauke da ciki fa, duk concept ɗin abu ɗaya ne da wancan. Bambancin kawai wannan an yi shi ne da ƙiran mutum. Kun ga an yi shi da ƙiran mace da ciki da komai da komai, da kuma ma ana ganin ciki. Shi kuma wannan kun kula ai computer ne, ba wai kama yake da mutane ba. Shi wannan ma tun da ya fito ma gwamnati mutane aka nuna ba a san shi ba. A lokacin ma in ba ku manta ba na yi bidiyo akan shi. Shi ma wannan CGI ne, is not real. Kuma abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa wannan technologies ɗin abun ai maraba da su ne ko kuma ai fatali da su? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.